A ranar 2 ga Afrilu 1972 tuƙi ya koma hannun dama a Najeriya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. Domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 2 ga watan Afrilu na shekarar 1972, tuƙi ya koma hannun dama a Najeriya. Kafin sannan dai ana tuƙi ta hannun hagu ne kamar yadda ake yi a Birtaniya. Sai dai baki ɗayan ƙasashen da suka kewaye Najeriya suna tuƙi ne a hannun dama, kasancewar Faransa ce ta yi musu mulkin mallaka. Wannan ta sa Najeriya ta amince da yin sauyi domin dacewa da maƙwabta da kuma nuna wa Birtaniya cewa yanzu karenta ya kai tsaiko. Tun cikin shekarar 1961 ne dai aka shirya taron sufuri na Yammacin Afirka a Monrovia, babban birnin Liberia. A nan aka yanke ƙudurin cewa duk ƙasashen Yammacin Afirka za su mayar da tuƙi hannun dama. A shekarar 1969, shugaban mulkin soji Janar Yakubu Gowon ya sa wa'adin sauyin ya zama ranar Lahadi ta farko a watan Afrilun 1972. A ranar 30 ga Janairun 1970, gwamnatin mulkin sojin ta kafa hukumar sauya tsarin tuƙi zuwa hannun dama ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaban jaridar Daily Times, Alhaji Babatunde Jose. Gwamnatin ta ware wannan hukuma tsabar kuɗi har fam miliyan 1.5 domin aiwatar da sauyin. Hukumar ce ta samar da daftarin dokar da ta haramta tuƙi ta hannun hagu da kuma tanadi hukunce-hukuncen da za a yi wa waɗanda suka saɓa. Haka kuma hukumar ta yi ta wayar da kan al'umma kan tuƙi a hannun dama a gidajen rediyo da talabijin da kuma shafukan jaridu. Shi kansa Alhaji Jose ya kewaye jihohin Najeriya yana koya wa mutane yadda ake tuƙi ta hannun dama. An kuma shirya fina-finai da majigi game da dokokin hanya da alamomin tuƙi da ma'aikatar yaɗa labarai ta yi ta haskawa a lungu da saƙo na ƙasar nan. Manyan kamfanonin Najeriya da dama sun ba da gudunmawarsu wurin wayar da kan al'umma. An yi ta aikin kuma ɓalle sitiyarin mota daga hannun hagu zuwa hannun dama da kuma sauya ƙofofin motocin haya daga dama zuwa hagu. Sannan gwamnati ta yi ta gyara hanyoyi domin samun nasarar aikin. Haka kuma hukumar ta fassara dokokin hanya zuwa manyan harsunan Najeriya domin raba al'umma kyauta. Duk da haka dai mutane sun ci gaba da bayyana fargabarsu, inda wasu ma suka zaƙe suke cewa wai wannan wata hanya ce kawai gwamnati ta ƙirƙiro da za ta sa a yi ta hatsari ana mutuwa domin rage yawan al'umma. Don haka ranar 30 ga Maris 1972, ana saura kwana 3 a aiwatar da sauyin, hukumar ta sanar da cewa za a taƙaita gudun motoci tsawon wata guda saboda taka tsantsan, wato daga ƙarfe 6 na safiyar ranar 2 ga Afrilu zuwa 6 na safiyar ranar 30 ga Afrilu, an taƙaita iyakacin gudu a birane zuwa mil 20 a kowace awa, a titunan bayan gari kuma mil 35 duk awa guda. Ana gobe dokar za ta fara aiki. Babban sifetan 'yan sanda Alhaji Kam Salem ya sanar da dakatar da amfani da ababen hawa tsawon yini da kwana na ranar 1 ga Afrilu. A rana irin ta yau kuma, wato 2 ga Afrilu 1972, kwamishinan tarayya na ayyuka da gidaje Mr. Femi Okolu ya ce sakamakon sauyin da aka yi daga tuƙin hannun hagu zuwa hannun dama da ƙarfe 6 na safiyar yau, Najeriya ta ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki na haɗin kan Afirka da ma mafi yawan ƙasashen duniya da ke tuƙi da hannun dama. Wannan sauyin zai baiwa mutanenmu sauƙin zirga-zirga tsakaninsu da ƙasashe maƙwabta. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.